Inna lillahi wa inna ilaihi.
In ban da daƙiƙi malam maƙiyin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A gaishe da annabi a ce masa ne habba habba habba, wannan irin musiba ne.
Subhanallahi.
Kuma gashi malamai wanda suka gabata har sirin sa Imamun Nawawi sun yi magana akan adabu ziyara. Wani ma da ya zo shi ma da ya sha kuninsa, ina tsammanin Albanin Zariya ne kawai ya zo ya tashi wai wallahi in ka je kabarin manzon Allah ka tsaya kawai ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, ba a addu'a a gurin, ka juya ka kalli gabar. Wannan abu yana ban takaici.
Subhanallahi.
Wai kana jin mutum wai zai yi addu'a dan ya kalli annabi, bai bace annabi yake roƙo ba. Amma kai kuma in za ka yi sallah kana kallon ƙaba, lokacin da kake kallon ƙaba bauta mata kake yi. Ƙaban nan kuma annabi ya faɗa mumini, kyakkyawan mumini guda ɗaya ya fi ƙaba ba. Haka annabi ya faɗa, kyakkyawan mumini guda ɗaya. Manzo Allah ya kalli ƙaba ya ce mamakin girmanki, mamakin ƙanshinki, mamakin darajanki, amma alfarmar ran mumini guda ɗaya a gurin Allah ya fi ki. Ita kuma kake kallo ka yi addu'a, har za ka yi addu'a juya ka kalli alƙibla, ka kalli alƙibla ƙaba alƙiblan Allah ne. Ka bar annabi ka je kana kallon ɗaki, mahaukaci ne kai. Sai sa waɗannan mutanen ƙiyayya su ga annabi ya rufe musu ido.
Sosai.
Ya rufe musu ido, ba su ganin darajar annabi. Mutum ya bi su amma idansa a buɗe. Kar ka yadda su raba ka da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani harkan kasuwanci ya haɗa ku, ku yi kasuwancin ku, amma babu kai babu su akan lamarin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Makiya annabi ne. Tunda kun ga yanzu dan Allah ya kuwa kun ga kadiyar da aka ɗauko ta kwanan nan na iyayen annabi. Kun san abun mamaki, yanzu kiristoci ne suka fito suna mana gori, suna sa bidiyo suna cewa to gashi kun ce annabin naku ma iyayensa suna wuta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kiristoci haka, wani fasto haka aka nuno yana magana, ya ce haka kuma yanzu da wani ne kirista ya faɗa sai ku taso ku ce za ku zo ku kashe shi. Kuma haka ne, da yake yan ta'adda ne mashaya jini, inda wani kirista ne ya faɗi wannan maganar wu za su taso a kashe shi. Gashi shi kuma suna gaya wa annabi, har wani ma a cikinsu yana wa mimbari yana cewa mun faɗa iyayen wane magabatan wane suna wuta.
Inna lillahi.
To ga kiristoci sun kama da haka wahabiya muna taya ku murna. Da ku ta yi riba.
Inna lillahi.
Eh, ta yi riba ga abin da kuka jawo musulmai. Sai ka rasa me zaka ce. Yanzu akwai wani kiristan da zai fito ya zagi annabi, a ka zo wani bawahabi ya ce zai fito yi wani abu? Kaga sun san ƙarya kake yi kawai, sun san ka raina su ne in ma ka yi magana. Wa ya fara zagin annabi? Kai ba wahabi. Wa ya fara cin mutuncin annabi? Kai ba wahabi da ka zagi iyayensa. To wannan kuma haka yake tafiya. Kuma abin da zai ba ku mamaki, abin da ma suke faɗa cewa suke wai mutum ya taso wannan, mu ba za mu ƙaryata annabi ba, ba za mu sa hankali ba, hadisin annabi ne. Ya jahili, ya jahili, ya daƙiƙi. Ana ce maka hadisi yana ƙaryata Allah, kana cewa ba za ka ƙaryata hadisi ba. Yana ƙaryata Allah, yana ƙaryata ayoyi. Ka ji abin da ake faɗa kuwa? Hadisin yana ƙaryata ayoyi. Kaga ya zaɓi ya ƙaryata Allah dan kawai ya muzanta wa annabi, ya muzanta wa iyayen annabi, ya muzanta wa musulmai. Hadisi yana ƙaryata Allah. Sannan kuma ta yadda ku gane ba su da imani, ba su da tausayi, ba su san annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Albani ya fito hadisai ɗaiɗaiku da yawa a cikin Muslim, Sahihu Muslim, zai kalla ya ce hadisan nan da ifi ne, hadisan nan ba su inganta ba, hadisan nan ba su inganta ba. Ba wanda a cikin su ya taɓa fitowa ya ce Albani ya mayar wa annabi magana, ya yi wa annabi rashin kunya. A cikin su ba wanda ya faɗa. Ga Albani ya ƙaryata, ya da'afanta hadisi a Muslim. Ibnu Taymiyya ya ce akwai maganganun da ba na annabi ba ne, kuma Muslim ya rawaito ya ce na annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ma nan sai suka rufe ido suka ce a shekul islam, shekul islam ya faɗi gaskiya, sai suka kawar da ido. Amma an zo maganin iyayen annabi ne, Musulun ya rawaito ya ce ina biyu baka fi nar, wallahi tallahi annabi ne ya faɗa, mu ba za mu karyata annabi ba. Bayan ga to me yasa ku karyata Ibnu Taymiyya ba, shi ne karyata annabi, makiya annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma za ku ji suna faɗa ba ma son a maimaita wannan maganan. Ba ka so a maimaita, to ba ka so a maimaita mu ji ka da sharadi ɗaya: ka fito ka yabi Sayyidina Abdullahi, ka yabi Sayyidatuna Aisha.
Gaske.
In ka yabe su mun san kai kana ƙaunar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mai kafirta iyayen annabi arne ne, haramun ne ka bi shi sallah.
Tabbas.
Ka ji wannan da kyau.
Na'am.
In ka san mutum yana kafirta iyayen annabi arne ne, ba a bin sa sallah.
Tabbas.
Ko ka bi shi baka da sallah, baka cin yankansa, baka komai, kawai arne ne da shi da John da Peter da Oruba bai duk ɗaya suke. Mai kafirta iyayen annabi arne ne, wannan ya ƙini wallahi.
Wannan gaskiya ne.
Kar ku yi wasa, kar ku yi wasa, wannan shine magana ta gaskiya. Ku riƙe annabi, ku riƙe iyayensa, girmama su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma muna daɗa faɗa, izala muna muku murna.
Duk da dai ya kamata mu.